Hadha namadi kenan ko? Sai ya ce fihi Gaibatul aqli, wanda hankali yakan gushe a cikinsa, wa adami tamyizi, akan samu adami, akan samu wato mutum bai iya yin tamyizi, ya bambance daidai da kuskure, lima yaridu alal qalbi, saboda abin da yake shiga zuciya, min ahwalil imani, na halaye na imani.
A wannan jerin.
To kaga a nan cewa min ahwalil imani yana maka bayanin cewa wancan da kake ce maka na kasun da yake ce maka, yana gaya maka na kasu ne wanda irin su Sayyidina Abubakar ba sa shiga, amma ba yana nufin fana'i ne bai da kyau ba. Abu na biyu.
A, yana nufin bai da kyau ma.
To bari in ƙarasa, in na ƙarasa sai
Yana nufin bai da kyau. Abin da yasa zan gaya maka yana nufin bai da kyau.
Baka kai, ya Allah. Ya Allah, ya Kai haƙuri mana, kai haƙuri, kai haƙuri, akar Allah.
To ba matsala. Ci gaba, ci gaba.
Abu na biyu sai ya ce fa inna sahabata radiyallahu anhu, domin su sahabbai, Allah ya yarda da su, kanu sun kasance, a dinga kallon yadda nake karantawa gashi nan, kanu sun kasance akmalu, su ne mafi cika, wa aqwa, su ne mafi ƙarfin imani.
Kanu akmala dai akmala. Kanu akmala. Malam, ka gyara.
Sannan wa athbata fil ahwalil imaniyya, domin sun fi tabbatuwa a cikin hali da imani.
Kanu Malam, so nake na gyara maka. Ka ce a'a, ka tsaya mana.
min an tagiba min an tagiba uquluhum.
So nake na gyara maka. Ka ce kanu akmalu, akmala ne.
To kanu akmala ce, ka ji dai abin da nake so ka ji. Wa
Eh, ai kai ne da gyaran larabci, so nake na nuna maka larabcin ma.
hankalinsu baya Hankalinsu.